Bayani ga wajensu, don na san akwai wasu ƙasashe watakila wanda ba mu da abin nan. Muna godiya gare su kamar yadda muke godiya ga dukkan waɗannan 'yan midiya da suke tsaye gabanmu koyaushe domin yada wannan karatu zuwa ga ko'ina, da waɗanda suke turawa a WhatsApp, da sauran waɗanda duk suke ba da gudunmawa wajen wannan aiki na yada karatun nan. Kamar yadda muke godiya ƙwarai da gaske ga dukkan waɗanda suke jami'an tsaro, tun daga kan 'yan agajinmu na Izala da kuma sauran ƙungiyoyi da suke kawo gudunmawa daga agaji, hakanan da jami'an tsaro na farin kaya da jami'an tsaro wato DSS da kuma 'yan sanda wanda suke ba da gudunmawa wajen ba da tsaro a irin waɗannan gurare da ake taruka a wannan wuri.
Wai Kaura Media suna zuwa.
Eh,
Suna zuwa kullum.
A Kaura Media ba shine 'yan social media ba? Kaura Media ai ina jin cikin 'yan social media ne. Mun yi magana a kansu. Allah ya saka musu da alkhairi gaba ɗaya. Muna fatan Ubangiji subhanahu wataala ya saka ma dukkan wani wanda ya taimaka wajen yada wannan karatu a ko'ina. Allah ya musu sakayya da alkhairi. Yadda muka zo muka haɗu a nan lafiya, Ubangiji subhanahu wataala ya mai da mu gidajenmu lafiya. Ubangiji subhanahu wataala ya haɗa fuskokinmu gaba ɗaya a cikin gidan aljanna. A haɗa Allah subhanahu wataala ya haɗa mu a cikin gidan Aljannatul Firdausi insha Allah. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya wa malaminmu, Allah ya masa rahama, Allah madaukakin sarki ya kara masa ikhlasi, Allah ya sa ya gama da duniya lafiya, Allah ya sa mu amfana da abin da malam ya karanta da mu, Allah ya sa gaba ɗaya mu rabu duniya lafiya. Kowa ta sani ta so, Allah ya sa cika da imani.
Masha Allah. Masha Allah. Allah ya saka da alkhairi.
Muna marabta mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi, da mataimakin gwamna Alhaji Babatela, shi ma Sanata Babatela, da kuma Chief of Staff Alhaji Dr. Aminu Gamawa, tare da kwamishinan addini Honorable Babayo Kesa, da kuma manya-manyan malamanmu da ba a to ai ba a ce komai ba. Ga wazirin Bauchi wanda ya kowa shekaru a nan gurin. Allah maɗaukin sarki ya ƙara masa lafiya, Allah ya sa ya gama da duniya lafiya. Ya zo ya shiga cikin jama'a shiru kamar ba shi ba. Baba, muna godiya. A saboda ƙarancin lokaci, kai tsaye za mu je zuwa ga jawaban da za a gabatar don mu kammala gabanin magriba. Malam Rahman Ibrahim Idris, da ke za mu fara, shugaban kwamitin marayu, cikin mintuna da ba za su gaza rabin minti ba, isar da sakonka.
Mintuna, rabin minti ko?
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته غر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya gwada mana wannan rana mai albarka, ranar 27 ga watan Ramadan, kuma muka zo ƙarshen wannan tafsiri na wannan shekara wanda babban malaminmu a Sheikh Dr. Muhammad Umar Sani Rijiyar Lemo yake gabatarwa a wannan masallaci na Juma'a na Gwallaga. Allah maɗaukakin sarki ya saka mishi da alheri, Allah maɗaukakin sarki ya sanya aljanna ta zama koma gare shi, Allah maɗaukakin sarki ya yi albarka wa zuriyarsa. Muna marabtan mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir Kauran Bauchi, zuwa wannan wato wannan rufe taro namu, kuma muna godiya gare shi ƙwarai, muna roƙon Allah ya saka mishi da alheri. Wannan abu da yake gwadawa na son addini da shiga cikin al'amura na addini, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi ƙarfin gwiwa akan wannan ayyuka waɗanda suke na alheri. Dukkan waɗanda suka taimaka wajen yaɗa tafsirin nan, kamar yadda malam ya zayyano su gaba ɗaya, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya saka musu da alheri. Kuma lallai mai girma gwamnan jihar Bauchi, kamar yadda ka ji aka ambata, mutane daban-daban sun ɗauki nauyin waɗannan tafsiri domin yaɗa shi, domin amfanar da al'ummar musulmi. Muna fata da ka yi tarayya da su cikin yabawa da godewa akan wannan gagarumin aiki da aka yi a wannan gari namu na Bauchi. Sai dai malam ya wurgo mana ƙalubale, insha Allahu wani shekara mu ma zai je mu kwamishinonin mu, kowa zai samu inda ya saka wato ainihin nasa.
Insha Allah. Saboda haka muna godiya kwarai-kwarai da gaske, kuma muna fata mai girma gwamnan jihar Bauchi, muna da muhimman abubuwa a wannan masallaci kamar yadda ka gani, gashi an samu an yi renovating wannan masallaci kafin azumin nan, an canja kafet, kusan an kashe kuɗi sama da miliyan 20, wadda kuma wallahi mutane ne suka yi ta taimakawa, mai naira 100, mai 10,000, mai 100,000, mai miliyan 1, wadda dai gwamnati ta ba mu tallafi sosai a ciki, amma lallai jama'a sun gwada cewa addini ya dame su kuma suna son al'amari na addini. Allah ya saka ma kowa da alheri. Ayyuka da mai girma gwamnati ta mana cikin wannan masallaci, tun daga hall, tituna, ginin makaranta, duka muna godiya, Allah ya saka mishi da alheri. Amma kuma lallai muna da waɗansu project ɗin a cikin masallaci wanda muke so mai girma gwamnan jihar Bauchi ya ƙara taimakawa domin ya ga ya aiwatar mana su a cikin wannan masallaci, domin wannan cibiya ta ƙara zamowa cikakkiyar center, wato ta Ahlus Sunnati wal Jama'a a cikin wannan gari. Allah maɗaukakin sarki ya saka da alheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mun gode, Malam Abdulrahman mai mukamai da yawa. To, na kira na marayu ne saboda su ne suke waɗanda ba a cika ambato su ba. Allah ya saka maka da alheri. Shugaban kwamiti wanda shine ya yi ruwa ya yi tsaki har wannan tafsirin ya kasance yadda yake, Sardaunan Misau Alhaji Ahmad Ilyasu, jawabin naka ne.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، وصلى الله على النبي الكريم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Bayan godiya ga Allah maɗaukakin sarki, babban farin cikinmu, Professor, shine Allah ya baka lafiya da tsawon kwana. Bara kamar yanzu nan muka zo aka rufe tafsirin nan, kuma gashi kamar wasa shekara guda, kuma Allah ya taimake mu da wato malaman sunna irin ku da kai da sauran dukkan malamai da suke taimakawa wajen faɗakar da mutane aikin ibada. Wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. Ka fi ni sani, Prof. Na farko muna godiya da farin ciki da taya ka murna da ka samu matsayin professor. University mai muhimmanci ita ce University, Bayero University Kano. Allah ya taya ka riko, Allah ya baka ikon ƙara taimakawa. To da yake ba lokaci, bara na iya tunawa na yi kira kuma na yi ji daɗi kiran da na yi, malam ka karɓa, ka yi darussa da dama akan mu'amalat. Wannan ya bani sha'awa don ina bibiyan Sunna TV da dukkan karatuttukanka, ba wanda nake missing sai dai in bana nan. To na yi sha'awan yadda da na yi kira a nan, mu'amalanmu har yanzu, har yau, har gobe, dole ne mu ci gaba da jan hankalin mutanenmu, wanda kuma kana yi kowane lokaci. Zuwanka da kai lecture wa Federal Polytechnic ma ka taɓo wannan issue ɗin. Sannan kuma da ina so in ce malam ka shigar da maganar tarbiyya, ashe kai kayi nisa ma a kai. So sai lecture ka na Federal Poly ka shigo da wannan abinan hidima. So muna maka fatan alheri da dukkan malamanmu na sunna da suke karatu a Sunna TV da sauran kafafen ba da labaru. Akwai su birjik, kowace jiha ne. Kuma kowa in ka tsaya ka dubi karatun shi da natsuwa, don ba za ka fahimci karatun su professor ba sai ka sa natsuwa a ciki. Sai ka natsu ne za ka san menene fassaran ayoyin Kur'ani yake ciki. Don mu mun san yadda muke amfana, don a natse muke gani. Wani sai ya ga kaman an yi aya ɗaya ko biyu, tafsiri ya tashi awa guda. To aya ɗaya biyun nan, Annabi ya yi gaskiya, ya ce, "Ballighu anni walau aya." To aya ɗayan nan in ka tsaya a nitse ka saurari malam, abin da za ka amfana da shi ba kaɗan ba ne. To saboda haka muke maka fatan alheri malam. Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya yi wa zuriyanka albarka. Sannan kuma duk lokacin da muka tashi mu taimaka wa malamanmu na sunna da addu'a da alheri, Allah ya ba su yin ikon karantar da mu bisa ikilasi, don shi ne kawai Zai zama musu mafita a cikin irin abubuwan da ake gudanarwa. To saboda haka, kamar yadda aka yi kira, mai girma gwamna, ina godiya a madadin kwamiti na wannan tafsiri da irin taimakawa da gwamnatin nan take yi da kuma taimakawa a dukkan lokacin da aka tashi ana neman taimako na aikin alheri, kana naka iya ƙoƙari. To akwai bara ka ɗan yi furuci akan kana so ka yi center a wannan gari namu, saboda malam yana da dual citizenship, shi mutumin Kano ne, mutumin Bauchi ne. Saboda haka muna maka tuni, ba mun tabbatar ba ka manta ba ne, mun tabbatar ba ka manta ba. Saboda haka Allah ya taimake ka, ka cika wannan buri da zai taimaka maka a rayuwanka duniya da lahira. Malam kuma ina maka fatan alheri a madadin kwamiti da dukkan al'umman mutanen Bauchi da dukkan wanda suke sauraron wannan karatu. Allah ya sa maka a mizani, Allah ya sa mu haɗu a aljannar Firdausi, Allah ya sa muna makwabtaka da manzonsa Muhammad sallallahu alaihi wasallama. In za ka koma gida, Allah kai ka lafiya cikin aminci, ka tadda iyalanka lafiya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik.
Godiya muke. Bismillah, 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 bismillah.
Ka makala mun ne.
Shekara 71 ba wasa ba. A gaba ta gaba zan gayyaci shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na jiha, Barista Garba Hassan, da ya zo ya yi jawabinsa na shugabanci. Ba a cewa shugaba ya taƙaita, amma in ya taƙaita ya kyauta. Bismillah, za ka kalli wannan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمدك يا ذا الجلال والإكرام على ما أكملت لنا من الدين الإسلام، ونصلي ونسلم على حبيبك محمد المبعوث بالهدى والحكمة، خاتم النبيين وإمام المرشدين، وصلى الله تعالى عليه وآله وصحبه ومن والاه واتبع سنة ملته بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya arzitar da mu da malamai waɗanda ba ko'ina ake samun irinsu ba. Ba ku ji, ba ku gani, a Nijar ana biyan kuɗi don a watsa karatun. A ƙasan can har ƙasan Inyamurai akwai masu ɗaukar nauyin haka. Wannan falala ne Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa malam. Allah ce narfa'u daraja man nasha. To Ubangiji Allah, muna zato kuma muna da tabbacin haka, sai dai mu ƙara addu'an cewa muna fatan duk abin da malam ya yi saboda Allah, kuma Allah ya saka masa da alheri. Sannan kamar mai girma sarki a Sardaunan Misau, duk da shekarunsa wajen 71, da kuma dattijo limamin Wallaga, ina jin kusan shi ne mafi tsufa a cikin limaman namu na Izala. Amma ana ruwa ana iska za ka same shi a masallaci. Sai ya zo ya ja sallah. In ka ga bai zo ba to fa jiki ya motsa. Muna fata Allah ya ba shi cikakken lafiya. Allah ya sa ya mutu yana sujada. Yawa musulmi, su malam Disina da suka zo suke wannan ƙoƙari, kamar yadda Allah ya ba wa malam professor, muna fata Allah ya ba ka. Sauran malamanmu, gaskiya, sauran malamanmu gaba ɗaya, muna fatan Ubangiji Allah ya saka musu da alheri. Bari dawo kan kuma babban baƙonmu, mai girma gwamnan jihar Bauchi. Ba abin da muke nufi na farko, mutum ko yana son ka, yallaɓai, ko ba son ka, yana shiga garin Bauchi, Izan da tun can ya samu kamar shekaru 5 ko 6 bai zo ba, da yawa sai an kama hannu a gwada musu ina da gidansu. Ai kusan da saboda irin gyara da aka yi wa gari kuma ake yi. Abinda nake so jama'a su gane, duk waɗanda suke zuwa ƙasashen waje, Europe, kai kar a da nisa, ko nan Saudiya, za ku iske cewa duk wani hanya, duk wani lungu a Saudiya kwalta ya bi wajen. Amma kun shaida wannan. To fatan da muke yi ya mai girma gwamna, Ubangiji Allah ya sa kafin a wannan tenuwan in ta ƙare na gaba baya, muna zaton Allah ya baka sa a nan ko a can. Allah ya sa kusan duk wani headquarter na local government a jihar Bauchi sai ta samu irin wannan kwalta. Allah Ubangiji, na ji irin taimakon da waɗansu suka yi wajen ɗaiɗaita karatu malam, Allah ya saka musu da alheri saboda darajar Alkur'ani. Amma kun mance wani abu guda ɗaya, kwanan nan aka yi competition na me na karatun Alkur'ani, kuɗi bisa kan kuɗi miliyon kusan 200 ya bayar saboda wannan competition. Allah ya saka musu da alheri. Yan uwa musulmi, akwai magana da yawa baki na ƙarshe. Ya mai girma gwamna, a wancan zamana da mun zo wancan karo na koka maka, ba mu son kullum mu rubuta application muna so mu yi kaza, wancan ma su rubuta suna son su yi abu kaza. Mu abin da muke alkawari ne na yaba Allah kuma a gaban jama'a, ina so mu samu wani abu a hannunmu, wallahi wallahi sai kowa ya ga yadda jihar Bauchi za ta canja a cikin izalan sauran jihohi. Shekaranmu 2 da wani abu ko ɗaya da rabi ko?
Saura minti 10.
Eh, amma wallahi abin da muka iya muka tara taro sisi taro sisi duk a kan nan bai wuce miliyan 2 ba. Kuma na taɓa koka maka yalla bai, muna so mu samu ɗan wani abu, insha Allah subhanahu wataala, Allah ya sani za a samu canji kuma Allah ya taimake mu.
Mun gode.
Wannan shine dan abu da zan kawo a taƙaice. Kai ma ka san da abin da muka wari daidai, Allah Ubangiji ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Duk masu sauraron karatu nan, Allah ya saka muku da alheri, kuma ku ci gaba da addu'a wa shugabanninmu, Allah Ubangiji ya kare su. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Jama'a, shugaba ba laifi yake yi ba da yake faɗin alheri a mai girma gwamna. Wannan mu manhaji ne na Ahlus sunna, duk mai alheri a faɗa masa. Ni ma bari faɗa nawa. Alhaji Siraj Jibril, lokacin da zamu muka samu jami'ar karatu, jami'ar da lokacin muka samu karatu a jami'ar musulunci ta Madina, an hana mu kusan sati 4 muka yi muna shan wahala, an kasa mana hannu. Limamin Gwallaga ya sa mu hannu a motar Alhaji Siraj Jibril ya kai mu gidan mai girma gwamna lokacin sa tare da Alhaji Yaya Ali Ahmad. Shi kuma suka je suka kirawo mutumin da ya kasa sa mana hannu, aka ce ya sa mana hannu, aka ce ba mu da namba, yake suka ce mana su ne nambar mu. Saboda haka kuma mun gode, Allah ya sa karatun da muka yi ya zama mai amfani. Limamin Gwallaga, babanmu gaba ɗaya, jawabin ka ne, na san ba da matsala, malam kamar har ya gama.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Dama ni an ce zan yi jawabi ne na godiya ga 'yan uwa musulmai da suka ba da haɗin kai don gudanar da wannan tafsiri. Don haka, a madadin wannan ƙungiya ta Bauchi Local Government da kuma mu jama'an wannan masallaci da ni kaina, muna gabatar da godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu rai da lafiya ya kawo mu wannan rana ta 27 ga watan Ramadan, hijira 1443. Allah Maɗaukakin Sarki, muna gode maka, Allah ka ƙara mana ni'ima. Na biyu, Ina so in gabatar da godiya ga ita kwamitin da take kula da wannan harka na wannan tafsiri da ƙoƙarin da ta yi, Allah ya saka mata da alheri. Na uku shine shi malam da alarammansa da suka bar lokutansu, musamman shi ya bar iyalansa ya taso ya zo ya zauna a nan, tare da cewa su ma Kano za su iya komai da shi, za su iya riƙe shi, amma dai ya yadda ya zo mana wannan karatu. Muna gode masa ƙwarai da gaske, muna masa addu'a ta alkhairi, muna addu'a Allah ya ƙara masu albarka da shi da iyalansa. Bakinmu da suka zo daga nesa da na kusa, muna godiya ƙwarai da gaske, kuma muna roƙon Allah madaukakin sarki yadda kuka zo lafiya, Allah ya maishe ku gida lafiya. A ƙarshe muna godiya ƙwarai da gaske wa gwamnatin jihar Bauchi, musamman shine girma gwamna, tun yana minista na Abuja yana taimakon mu ƙwarai da gaske. Mafi yawan ayyukan masallacin nan shine jagora. Wata ran ma mun je neman wani taimako, sai wani ce mana ai masallacin abin nan na ta ƙaura ce ko, don haka mu je mu sami ko kuwa da mun je neman taimako, aka ce mu je mu sami masallacin ƙaura ne, to mun yadda masallaci na Allah ne, amma sannan ƙaura yana taimakawa gwargwado. Allah ya saka da alkhairi.
Godiya muke babanmu. Akwai ɗaya daga cikin manya-manyan bakinmu wanda ya kamata mu faɗe shi, Gwani Muhammad da aka fi sani da ɗan London, daga Plateau ya zo na musamman, ɗaya daga cikin manyan masoyan malami masu yi wa kuma Alƙur'ani hidima. Muna godiya, barka da zuwa gari. Jawabin ƙarshe shi ne na mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir Muhammad Ƙauran Bauchi. Za mu kawo masa alama.
Ai ga kaɗan. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم. Mai girma takwarana, Deputy Governor Sanata Baba Tela, mai girma shugabanmu kuma malaminmu, abin ƙaunanmu, Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, da sauran malamanmu da suke nan, da sarakunanmu da limamanmu, musamman ma babana Wazirin Bauchi, sauran 'yan uwanmu masu hidima a wannan masallaci, da sauran masu sauraro, jami'an tsaro, 'yan jarida, da kuma ƙanina mai albarka wanda yake samu jin daɗi a Najeriya da alfahari, ba girman kai ba, yana abin da ya yi, wato wanda ya assasa Sunna TV. Sauran al'umma, assalamu alaikum. Muna godiya wa Allah subhanahu wataala da ya kawo wannan lokaci mai albarka, kuma jawabai sun gabata, kuma na la'akari da hushin malam, kuma na tsoron hushin malam kan mutanen Bauchi. A matsayina na jagora, muna ba ka haƙuri malam, mun san kimanka, mun san girmanka, kuma mun san soyayya da duniya take maka a ta hanyar wani ni'ima da Allah yake mutane kaɗan, wato malantaka, wanda in mun yi wasa wayansu za su wauce mana kai. Insha Allah ba za mu yi ruwa a gwiwa ba. Wato abinda malam ya faɗi shine mutanen Bauchi mu tashi mu tsaya. A gaskiya muna hidima mu musulunci, amma malam muna da ɗan rauni ne na abin hannu, shi yasa watakila 'yan kasuwanmu ba sa iya sponsor irin waɗannan abubuwa. Amma na maka alkawari daga shekara mai shigowa za ka ga canji, za ka ga canji kamar yadda ka ga canji a Sunna TV, saboda Sunna TV kawai ta shafe duk wayannan masu sponsor ɗinka. Kuma na yi alkawari wancan shekara cewa za a kafa wani cibiya da sunanka. Wannan ne za mu yi a matsayinmu na mutanen Bauchi, a matsayinmu na al'umma musulmai, mu maka mu yi fatan cewa Allah na godiya irin mutum da Allah ya ba mu kamanka. Kuma akwai wuri already ginanne. Abinda nake tsammani shine duk furucinka da ayyukanka ya kasance an sa shi cikin wani jadawali da za a dinga samu a cibiyan, wanda kowa ya zo nan Mun sa sunansa dama Sheikh Adam Sanda ne. To insha Allah duk ayyukan ka za mu yi ƙoƙari idan aka kawo mun abun a rubuce ta hanyar technology, mu ga yadda za mu ba da gudumawa a mai da ayyukan ka ya zamanto abu ne mai sauƙi na samu wa almajirai da malamai da sauran masu ilimi insha Allah. Kuma mun yi tattauna da shugabannin masallacin nan wannan santa, kamata ya saboda ni'ima da kake kawo mana mu samu a gwamnatance, ba da kuɗi na ba, kuɗin gwamnati, mu gina wani masauki na musamman da sunan malamai irin a wannan santa, wanda zai kasance in ka zo kana da masauki insha Allah. Kuma na yi alkawari, Allah fi da ni kunyan wannan alkawari, za mu yi wannan kafin a sake zuwa insha Allah. Na uku, ana mun magana cewa akwai sakatariyar wannan kuke so za mu ga in mun gama wayannan guda biyu cikin nasara, to shi ma za mu tunkare shi insha Allah. Abubuwan da muke yi na aikin addini muna yi ne a madadin al'ummar jihar Bauchi wanda suka ba mu dama, ba da dukiyar mu muke ba, amma hakki ne akan su musu wayannan abubuwa wanda zai kawo musu sauƙin addini, kuma wanda zai kawo musu fahimtar addini, mu ma kuma ya zama mana amfani wajen tarbiyyar 'ya'yanmu da sauransu. Muna maka godiya irin tafsirin da kake yi. Ni dai bana zuwa nan, amma a kullum sai na saurare ka a Sunna TV, kuma ina jin furotocinka, wato zurfin iliminka. Ba wai ina faɗa ka ba ne saboda wani abu, a'a, saboda yana da amfani ƙwarai da gaske a dinga sauraron ka, irin yadda kake kawo hujjoji, kuma kakan kawo abubuwa na tarbiyya wanda zai zama mana amfani wa yaranmu da matasanmu da matanmu da dukkan al'umma musulmi. Allah ya saka maka da alheri. Kuma insha Allah mu mutanen Bauchi za mu yi ƙoƙari, sauran mutane da suke wani ya ce ya haɗawa ko kuma watsa labar yaɗawa, ba yayatawa ba, ba daidaitawa ba, insha Allah za mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun ci gaba. Muna maka godiya ƙwarai da gaske, musamman ma wa al'umma mutanen Kano da suka bar ka zo nan, ga su suna biyo ka nan cikin soyayya, mun san suna son ka. To muna ga musu mu ma Kanawa ne, tsakanin Kano da Bauchi sai Allah, don uwa ɗaya uba ɗaya muke, ɗan juma ne da ɗan jummai. Allah ya saka da alheri, Allah mai da kai gida lafiya, kuma Allah ya saka maka da alheri da sauran al'umma da suke hidima wannan masallaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Jama'a, mu yi addu'a ko? A sai mu cika da fatan alheri. Malam Babangida Suleiman, ɗaya daga cikin dattijan malamai da tun da muka zo shiga na garin nan muka same shi na wa'azi. Za mu gayyace shi ya rufe mana tare da addu'a. Sheikh Malam Muhammad Babangida Suleiman, fal tatafaddal mashkuran ma'jura.